Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كئيب.
Shau ya ce ka'ibun, ni ma'abocin bakin ciki ne.
ولم أكرب لضيق.
Amma ba ina bakin ciki ba ne saboda kuncin rayuwa.
ولا ضيق.
Kuma ba wani abu ne zai tokare ni na talauci ko babu ba, ba shi yake sa dan bakin ciki ba.
ولكن لشوقي للحجاز.
Kawai shauki na ne zuwa garin Annabi Muhammad, a ce yau ga shekara ta yi ban je Madina ziyarar manzo Allah ba, wannan shine kurin yake damuna, amma ba talauci da matsin rayuwa ba.
وللنسك.
Da kuma ibada da ake zuwa a je a yi a Madina.
تنادى رجال للعروض.
Tana wato ainihin kira zuwa ga Arur, tana kiran mazaje zuwa ga Arur. A inda ake ci Arur Madina, ana ci Arur kuma Maka, duk sunan su ne. Na'am.
وإنني
Cewa ni Barhama
علقت بذنبي.
Ni abin wato ainihin ratayawa ne ga zunubi na.
هل ذا القيد من فك.
Wane ne zai warware min wannan ƙidi na wannan dabaibayi da aka ci kwaikwaye ni wanda ban samu zuwa Madina ba?
إن فك للهادي.
Idan Hadi ya warware min wannan ƙaidi a Muhammadu kenan.
وعدنا مزاره.
Kuma nan kusanta zuwa ga ziyararsa.
سأقلع نسكي.
To da sannu zan zare dukkan wata ibada.
للعلي
Kai ta gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji, ke zama dukkan ibaduna dama Allah nake wa. Ba wanda nake bauta sai Allah, shi ko Allah rafi samki shi ne wanda ya daga sammai baki ɗaya. Na'am.
سوى أنني
Sai dai cewa ni Barhama
أقبيل بانات عاشق.
Ina mai shauki da samun biyan bukatuna.
بروضة خير الناس.
Idan aka ce yau ga ni na je raula ta fiyayyen mutane, zan ji daɗi.
أضحك.
Sai in yi dariya.
أو أبكي.
Ko kuma in yi kuka. Idan na je raular manzan Allah, in yi dariya ko in yi kuka. In na shiga sai in yi murna, farin ciki, yau ga ni a gaban Annabi Muhammadu. Idan kuma zan dawo zan yi ban kwana, sai in fashe da kuka saboda za mu rabu da manzan Allah. Eh, a wannan guri amma to.
أراني ما قد جئت يوما محمدا.
Yau ya ce ni ina ganin yayin da aka ce yau ni na zo a wani wuni zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ziyara.
سيجبر كسري.
Da sannan manzo Allah zai ɗora karayan nan tawa, zai ɗora ta na je ziyara wajensa.
طارد الشر.
Duk wani sharri kuma zai tashi ya rabu da ni gaba ɗaya.
والشرك.
Wa shirki da
والشرك.
Wa shirki da kuma shirka. Wa amma su a wajen waliyai ba bauta gunki ne shirka ba, a wajen su haɗa wani Allah da Allah a zuciya shi ne shirka. Ya ba gunki an wuce nan, ba wannan ake nufi ba. To mu je.
يجود بأودي.
Eh, manzo Allah ya wani mun baiwa da sake komawa Madina.
مرشد الكل.
Shi ko annabi shine mai shiryar da kowa.
نائبا
Kuma ni na ya zama ni na'ibi ne na Mustafa, ni ne na'ibin Annabi Muhammad Rasulullah.
من دون لبس.
Ba tare da rikici ba.
ولا شك.
Kuma babu shakka, ba rikici, kowa da ya ganni ya tabbatar ni ne wakilin manzon Allah. Eh, inda kake so a gano Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a samu ganin manzon Allah ba, ko kaga Shehu Ibrahim, kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To.
أقود إلى الرحمن
Ina mai jan mutane zuwa ga Allah Ar-Rahman, in ja jama'a in kai su zuwa ga zatin Allah.
أباءهم سناديد في أقصى الدلالة والشرك.
Ne Waɗanda wato ainihin shirka da bata ya game su ga baki ɗaya a sauran gurare, to zama na watsakar da su, na ja su zuwa ga Annabi Muhammadu Rasulullah, kuma an kai su zuwa ga zatin Allah. Na'am.
فإن لم تداركني.
Yace ya Rasulullahi, idan baka yi tadariki na ba.
وقرني تلبت.
Gaskiya in ba a yi tadariki na ba, ƙarni na ya taɓe gaba ɗaya.
من أحمد.
Eh, daga Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam.
وقوما.
Ya ku jama'a.
من الجهل والإفك.
Eh, ya ce da yawa akwai waɗanda suke cikin jahilci, akwai waɗanda kuma suke cikin wato ainihin ƙire na ƙarya. To ni kuma ina jawo mutane duka in watsakar da su, jawo su zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga hanya ta ma'aikin Allah. Na'am.
عسى الله أن يأتي بفتح.
Hakika ya kusanta Allah ya zo mana da fatahu, samun buɗi.
ونصرة.
Da kuma taimako daga Allah.
يصير عدو الدين.
Makiyan addini yau su zamo Firiki a cikin kunci da kuma tsanani na rayuwa.
دينك. والضنك.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Masa.
Salami ko wata waya ciki take hadiya ne. Sannan aminci Allah ya tabbata gare shi. Duba ko wajen can ne.
Shi ya ce na'am.
أعوذ بها رضوان ربي.
To, shi ya ce ina wa salati da aminci ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'udhu biha, albarka wannan salatin nake tare ridwani rabbiya, nake tare samun yarda daga Ubangiji na.
والملك.
Da kuma wato ainihin mulki baki ɗaya.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
والسلام.
Salamincin Allah ya tabbata gare shi.
أتوب من أعمالي.
Ina tuba daga ayyuka na marasa kyau baki ɗayansu.
ومن نسكي.
Allah, ibadar ma astaghfirullah, duk sallar da na yi ta ma na tuba. Subhanallah. Kai ba tuba nake ga laifukan mu na zunubai da muka yi ba, mun yi aikin zunubi mu ci astaghfirullah, Allah ya yafe mana. Shi Ibrahim ya ce to dukkan ayyukan da na tuba, wa min nuski, duk ibadar da na ita ma astaghfirullah, sallar da na yi da azumin da na yi da zakar da na yi da sada zumunci da kyautatawa al'umma ka su ma Allah astaghfirullah, na tuba. Subhanallah. Kaji su bayi.
صلاة الله.
Kaji su bayi. Eh, wai yanzu tun lokacin da kai aikin kake ganin ma kai aikin shi kansa kayi baya. Yau sai da na Ali ya fito ya ce yau kwana na uku ina yin azumi, ina godiya ga Allah. Suka ce ya Abul Hasan, ya za ka yi abu tsakaninka ga Allah ka zo kana faɗa mutane ka ce kwananka uku kana azumi, ba ka tsoron riya ta shiga? Ya ce a'a, ai ba ta shiga aikin Allah, riya ba ta shiga aikin Allah. Aka ce kai fa kai azumin? Ya ce eh, ni ne na yi ƙwarai, gashi kun gani, amma bakin da na cin abincin nawaye. Subhanallah. Eh to bakin nasa ne ba na ba ne, ni aro ya bani, amma bakin na Allah ne, aro ya bani, cikin nasa ne, lafiyar tasa ce, komai na Allah ne, ni babu wani abu nawa. Saboda haka ba ta shiga aikin Allah. Bisa wanda zai wani aiki ya ga kamar shi ne ma aiki shi kansa koma baya. Eh, kai dai kawai gashi ka tsaya. Bihi wa ilayhi minhu anhu tasarrufi muradi muradil haqqi wal abdu kal qalam. Gashi ka tsaya dai za ka yi, amma dai mai aikin kuma shi yake kansa. Subhanallah. Kushe Ibrahim ce Allah na tuba daga dukkan ayyuka na, wa min nuski, ita ma ibadar kanta astaghfirullah. Subhanallah. Ha.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم السلام.
Sanamincin Allah ya tabbata gare shi.
فتقبل أمداحي.
Eh, ya Rasulullah, a karɓi dukkan yaban da na yi.
ويقبل من يحكي.
A karɓi dukkan yaban wanda ya kwaikwaye ni shi ma, dan waɗannan masu gasi da duk Shehu Ibrahim suke kwaikwaya. Eh, duk yaban da suka yi kaf a diwani suka ɗauka, amma sun ce ba a nan suka ɗauka ba, to su kawo waƙar su zube ta, ko kuma za mu mai da ita cikin diwani. Kan su faɗa, Shehu ya riga ya faɗa. Ba ga fadar bege ba yana takalmin ka ya fi ko ana ta rigima. Eh, to kenan ma maka wuce gurin. Alau kunta na alal lil amini la tamma li muradi. Da akwai wani kuma yana cewa ina ma ni ne takalmin annabi, tuni shi Ibrahim ya faɗa, ina ma ni ne asuwakin manzo rana ce arakul lil amini lil mubashir wala ta yi mun kunci shirbatu ma'ihi. Duk Shehu ya riga ya gama faɗi kaf. Sai kana ji abubuwan da suke faɗi masu waƙar, sai ka ga tuni Barhama ya wuce wajen. To shine to shi Ibrahim ce ya Rasulullahi, ka karɓi dukkan yaban da na yi maka, ka karɓi yaban wanda ya kwaikwaye ni shi ma, wanda ya kwaikwaye ni ya biye ka shi ma a karɓi nasa. Muna godiya Shehu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
والسلام.
Salamincin Allah ya tabbata gare shi.
على دار صحابي آخر الدهر ما ينبي.
Eh, kakkarfan bakin ciki ba zai cutar da sahabbai na ba albarkar wannan salatin. Ba wani a cikin mutane na wanda bakin ciki da wani masifa da bala'i da za ta cutar da shi, babu shi, albarkar wannan salatin na.
آخر الدهر.
Mutakar za har ƙarshen zamani.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
والسلام.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
وترفع أولادي.
Eh, albarkar salatin nan matarfa auladi, a daga darajar ƴaƴana.
وتولي بهم سمكي.
Sannan kuma a daga darajar iyayena, shine ma'ana samki iyaye kenan. Saboda shi abin yake ce samki rufi da waye sama da kai, ubanka sama da kai yake yi, uwarka sama, duk shekarunka sun girme ka. To shine a ɗaukar darajar, a ɗaukaka ƴaƴana da albarka wannan salatin sa ɗaukaka cikin bin Allah, sannan da albarkar salatin nan iyaye na su samu ɗaukaka su ma. To mu je.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
ألوك ويرد الهاشمي حامد اللوكي.
Shehu Ibrahim. Aluku, ina murjin harshe na a cikin yabo.
Miƙa saƙo na yabon da nake wa Annabi Muhammad, na aika shi.
ويرضى.
Yarda Hashimi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana yarda da yabon da ne masa, ya yarda, ya karɓi yaban.
حامدا لوكي.
Hamidan shine abin wato ainihin godiya, shi Annabi Muhammad ke sunansa Hamidu. Eh, to Annabi Muhammad Hamidu ya yarda luki da wannan aikan.
عليه صلاة الله.
Aiken da nai din na tura na yaban, to shi ne luki yaban da nai, shi ma'anar luki aiken da na tura na yaban, manzo Allah ya yarda ya karɓa. To mun gode.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Sannan aminci Allah ya tabbata gare shi.
عبيد بلا تقوى.
To tawaru kenan, shi Ibrahim ya kaskantar da kansa, ya ce wannan dan kankanin bawa ne na Allah, amma ba shi da takawa.
وكسب.
Kuma bai da tsururi.
ولا نسي.
Dan gari, to mu me za mu ce an haka ne? Mu ko mun shiga uku kenan. Eh, shi Ibrahim ya ce ba shi da takawa, bai da tsururi a wajen aikin alhairi, ba shi da yawan ibada. To kuma dama haka ake so ka zama, shine tawaru. Eh, ka riga ganin san ma ba ka komai a wajen aikin alhairi, kuma ka rinka hango na ƙasa wanda ka fi shi a wajen kayan duniya, a wajen ibada kuma ka hango na sama da kai. Ba so ka hango na ƙasa da kai a ibada, an ka hango wanda yake bacci. Eh, ni da nake yin masalloli guda biyar, ai wani baya yi, kullum a ƙasa za ka tsaya. A ka riƙa hango irin su Rabi'atul Adawiya, wanda bayan ta yi sallah azhur, la'asar, magariba, isha, sannan kuma tana yin nafila kan gari ya waye kafa 1000. In ci Shehu Ibrahim, shi ya ba da labarin ta, kafa 1000 take nafila kan gari ya waye, kullum sai ta raka 1000. Aka ce kina yin wannan ne dan ki shiga aljanna ko dan tsoron wuta? Ta ce gaba ɗaya ba na ganin su, ba ruwana da wuta, ba ruwana da aljanna, ni ina bauta Allah ne dan ya cancanta da bauta kawai. Idan bai da wutar ba zan bauta man ba. Sai yana da wutar da zai sa na cikin ban yi bauta ba, ko dan kwaɗayin aljanna? Ta ce na bauta masa ne dan shi Allah kawai. Subhanallah. Irin su Rabi'atul Adawiya wanda kan gari irin su sai na Usman bin Affan, wanda yake sallah raka'a biyu na fila da izu 60 na Alqur'ani. Kai mai tahajjudi, ga ubanka sai na Usman, uban mu gaba ɗaya. Wallahi la ilaha illa kai da abu kai. To shi sai na Usman raka'a biyu ce rak, Alqur'anin an sauke. Raka'a da izu 30, raka'a da izu 30 an sauke. To wani ake so ka rinka hanguwa, ko da ba za ka kai kamar su ba, amma zai rinka safarar da kai, zai rinka safarar da kai irin waɗannan ayyukan na alkhairai. Da yanzu irin ko iyayenmu da suka gabata, mun ga irin abubuwan da suka yi na alkhairi. Da an zo an yi sallar isha, an ci abinci, za a fara ɗaukan ilimi, a ta ɗaukan littattafai sai an kai ƙarfe 2 na dare. 2 lokacin duk duniya da a nutsuwa, ko ƙarfe nawa sai mutum ba duk da yanzu ma dai alhamdulillah mun gode ba fitintinin. Sai ƙarfe 2 na dare sannan za a addu'a, ɗauke tabarma a tashi. To daga ƙarfe 2n nan kuma zai ta yin waɗansu ayyukan na gida bayan an gama karatun. Malam mahaifinmu, mun riƙe wannan, mun sani lokacin ruwan famfo yana zuwa, duk sai ya ci karanduna gidan kaf. Shi zai ta ɗiban ruwa yana ci karanduna na gidan, sannan ya yi wanke-wanke na kwanuka, kuma ya ci kwanuka, kuma a gaban mu aka yi. Kamar yadda aka ce hadimu lil ahali na ɗin nan ya kasifu, to haka yake, haka za yi. Daga nan kuma gaba ɗaya haka zai ɗau, zai fara kuma na fulfuli, ya tayi ya tayi har sai ya kai sallar asubahi. Idan aka fito kuma ake sallar asubahi, sai ya koma sai ya lazumin ɗariƙa da su sirrin ziyara da sauransu ya yi, sannan sai ya kwanta bacci. Ƙarfe 8 ya ƙare baccin da yake na awa 2 ne kawai. Daga nan kuma sai a fita Gwammaja, za a je kuma a ta ɗaukar karatu tun ƙarfe 9 na safe har sai an kai ƙarfe 2 ana ɗaukar karatu. Sai a tashi a yi sallah a zuhur. Idan ake sallah a zuhur shi kenan, sai a dawo a kuma ɗorawa, sai a yi sallar la'asar, sai a yi lazimi na la'asar. Bayan yi sallar la'asar, sannan kuma a yi magariba, a yi wazifa, a yi sallar isha, sai ya dawo gida, sai a kuma ɗorawa. Akwai matarsa ta wacce daga hajiya mahaifiyar musu ita, ai sun tambaye ta masu tarihi na malam namu, ta ce to ita dai tsawon kamar shekara 50 tana gidan ba ta ga baccinsa sama da awa 2 ba.
To kaga sai dai mu dan kwaikwaya, ko ba ka ba ne? To mu da rana ma shirgan baccin muke yi ma a zawiya har da mun shari. Duk da dai an ce su ne ba su yi baccin ba, shi yasa muke bacci. Idan iyayenka suka yi bacci, ƙarya kake, sai ka tashi tsaye. Eh, in kuma su yi bacci ba to sun ɗauke ba. Shine abin da Shehu Ibrahim ya gaya wa wannan likitan. Ya matsa wa Shehu lallai baccin awa 2 ba zai ba a rayuwarsa, dole ya ƙara. Wannan idan na duba na ga shekara 30 bai bacci ba. Shehu ya ce da ɗaya ne. A wata ruwa ma ya ce da ni ne ina lissafa da kayana. Haka ya gaya masa. To ka samu baba ka rinka yin bacci kamar na awa 3 ko ya ce ina. Ya ce dauriya za ka yi ce kai yaro, shi yau Ibrahim ya ce kai yaro, kai ka hana da bacci, idan dai baccin kai kuma babu kai, wallahi ba za ka yi ba. Har da kake gani wai mutum yana dubu da biyu Allah ya sa ka zama wai zai ma bakin ciki, Allah ya baka mukamin. Bar mana ko irin matsayin mu ne Allah ya ɗora ka kai ka ga za ka iya karɓa. Shi ne mana. Ko ba ka ba ne? Allah ya ɗora ka a kai ka gani in za ka iya. Allah duk inda ka ga ya shimfiɗa mulkin sa to haka yake so, kuma za ka iya, shi yasa aka ɗora ma. Kurum wani za a shiryar da al'umma kawai wa'azi zai, wani kuma littattafai za a zo a rinka ɗauka, wani kuma kawai a bashi shi kuma ya tana filfili ya ci salloli, wani kuma ya ta ci da jama'a. Kowanne akwai yadda aka ajiye shi, wani kuma unguwa zai ta sharewa ma yana gyarawa, shi aikinsa kenan. Ko kowa akwai inda aka ajiye, to haka tafiyar Allah take. To shi yasa so ake ka rinka hango wanda ya fi ka a wajen ibada a duniyance, kuma ka hango wanda bai kai ka ba. Yi ka ce ana son ziyara makabarta da asibiti. Idan ka je asibiti to a nan ne za ka yi kallon aiki. Kai ga kala lafiyayye ko eh ka san wani ya tafi daga nan yana ciwon dan yatsa, yana wayo wayo, kai sai ga wani kuma an kashi wa hannun, shi kuma mota ta rugurguje hannun gaba ɗaya. Sai ga shi likita yana ina ne katin nan ya mutu, saboda ya warke ya ga bala'in da ya fi nasa. Sannan ana so a rinka zuwa ziyara makabarta. Jiya mun je, in ka je ziyara makabarta ana Shehu Abubakar a ce kusan ka, to gashi a kwance a wajen. Shehu Sarhamu yana wajen a kwance, Shehu Mutum Yawa Bakin Ruwa Fitini yana wajen a kwance. Sai da ya shekara 60 da mutuwa, ɗansa Malam Kabiru ya rasu. Aka je binne Malam Kabiru a kusa da kabarinsa, aka kutsa aka je za a sa shi a wajen, sai kabarin ma shi wato ainihin mutum yawa ya burma ciki. Yana burmawa ana ƙoƙarin a gyara, sai ga likafani sabo kar kamar yau aka sa. Aka ce Allahu akbar bayan Allah. Aka jajja, ana cikin jajjar likafani sai ga kafarsa da ƴan yatsun da komai, kafar ba abin da ta yi shekara 60. To shi ma yana wajen. Kaga gashin Sani Kafanga, ga ƴan uwa da yawa, lissafin ma yana da yawa, duk suna gun. Ko ka tafi kyam kaga Shehu ma Tijjani Bijimi, la ilaha illallah, eh duka yau yana kwance a wajen. To wannan zai dada sa maka tsoron Allah, zai ƙara maka tabi'a cewar kai ma ka tsaya ka shimfiɗa alhairi, ka kwaikwaye su, ka zauna lafiya. Da ɓangaren mulki ne a nan ɗin makabartar Goron Dutsen, ɓangaren mulki ne a nan za ka ga kabarin Galadiman Kano wancan. To haka yake. Ko ka tafi ziyara makabartar sarakuna, ka ga Sarki Sunusi ga inda yake kwance. Subhanallah, wanda ana taken Najeriya yake miƙewa, kowa ya tashi a gurin su Sardauna, amma shi bai motsa ba. Bayan gilas yake sawa ya kafa shi, ba a hango idan sa sai sa. Wani polis ya ce ranka ya daɗe, an miƙe zai yake bacci yake wai an miƙe tsaye ana taken Najeriya, ya ce kai Annabi Muhammadu ne, an ji a tashi. Da dai sai ka ga gasu duk suna kwance. To je wannan bai zai ƙara imani. Ko ka tafi Kaulaha ka ga halarar la ilaha illallah, ka je Kaulaha ka rauna Shehu Ibrahim, ka ga yadda take. Wani kuka kawai yake shigowa yana yi, wani yana kuka hawa yana zuba, wani kuma za ka ga mace subai ne suna zaburo a guje suna ihu kafin su danna rauna an bikin. Za ka ga sama da mutum 100 mace zubai a bakin raunar Shehu Ibrahim, duk an shanya sa a rana. Duk wannan zafin rana musamman suna ji ba, duk suna gefe an baje su. To sai kawai raunar suke sai su bani suke yanzu ko halar sai zuka ta gurin.
Waɗansu kuma su shiga ciki, a nan sauƙin zai kama su. Kuma ka gama tanadin addu'o'in da za ka yi, ai wannan na je zan yi jayen da a raular Shehu Ibrahim, da ka je sai ka kasa ba yi. Yasa ya ce watan azumi watan ibada, in ka zo Kaulaha za ka ga iyayenka wajen sallah ka zo. Watan maulidi kuma ya ce watan soyayya, shi yasa da maulidi soyayya kwara da ka shiga to haka za ka yi ta ganin mutane, wasu suna dariya, akwai da ya shiga sai ke da lafiya, ko shi Ibrahim ne ana kwance ya mutu, shi dariya abin ya bashi. La ilaha illallah. Shi dariya mai bashi, wani ya fashe da kuka, wani kuma ka ga ya asa furar an riƙe shi. Eh, gashi nan da haka ne zaka gani. Da ka je rawar Shehu Ibrahim har da kannuka suna kewayawa a wajen. Billahi lazi. Kuma ka ga ga kare ga mage mu ɗaya. Kowa ba ruwansa saboda tsabar zaman lafiya, tsabar shari'a. Kuma a Kaula kana kunna taba za a kama ka. Kana kunna taba sigari yan sanda za su riƙe ka. Saboda Shehu Ibrahim ya ce ba ma sha ko ba mun hana sha. Ba kuma sun hana su su Shehu Tijjani yake ne ga ɗariƙar su. To wanda ma baya ɗariƙar shi sai dai haƙuri wallahi. Ko ya bar garin ya je can wani gurin in ya zai yawan masifa. To ana so ka kewaya sai ka rage. To yau ga Barhama. Eh, ko ka je kuma Morocco, Raula, ka ga Shehu Ahmad Tijjani Abal Abbas. Yau shi ne a nan a kwance shekara wajen 300. Ko ka tafi Baki'a, makabartar sahabbai, ko ka je can ziyarar daji ka ga yadda sai da na Hamza yake, wanda ba taɓa rusa ba a cikin mayaka. Hamza lokacin da Habiba ta sa a kashe shi, bayan an kashe shi ta kalli gawa ta ce, "Hamza, ni na sa a kashe ka saboda ka kashe min uba, kai ka kashe min ɗan uwa, kai ka kashe min miji, isa na sa a kashe ka." Ta samu wuka ta fasa ƙirjin sai da na Hamza, Ahlul Bait. Hantarsa ta fito da ita saboda tsabar kiyayya. Ita duk da aka kashe shi ba abin bai sake ta ba, sai ta samu hanta sai na Hamza ta sa a baki ta raka raka hanta. Wannan jinin na cikin hantar sai ya fada cikin makogwaranta, haɗiyewar da ta yi kuma sai ta zama musulma. An wuce gurin gaji kuma wa. Amma shi wanda ya kashe shi Wahashi, manzo Allah har ya bar duniya baya kallon sa, kuma ya musulunta. To kaga ko iya wannan annabi bai kalle shi ba, shi an ga mai ma in ya sa azabarsa ta kare ba a kalle shi ba a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kuka, sai da hawaye zubo man hawaye, ya zara wata takobi bai taɓa fito da ya taɓa sai ranar, ya ce, "Hamza, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa sai na kashe mutum 70 a kanka." Subhanallahi. To kaji, to nan ne Jibril ya ce aka yi haƙuri. Allah ya ce a ba ku haƙuri, in aka yi muku hukuma ku rama daidai da yadda aka yi muku, tun da ɗaya ne ku kashe ɗaya, da za ku yi hakurin ko wa khairul lisabirina. Annabi Muhammad ya ce na yi hakurin, ya azumi kafara kwana 3 dan ya nuna mana, amma ba dan shi ba, dan mu je. To da ana cewa sai ke ta gani ya ka je sahabbai, ka je ka ga rawar Annabi Muhammad Rasulullahi, ko ka tafi garuruwa ke ta gani, to yana ƙara imani. To shi ne ma'ana. To Allah ya ƙara mana soyayyar su. To Salatin Allah ya tabbata gare shi.
عليه صلاة الله. وسلامه.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
نعيش على أمر.
In rayu a cikin aminci.
من الهتك.
Min alhataki, daga barin kisa.
والفتك.
Da keta alfarma. Allah ya mana haka mu ma. Eh, mu rayu cikin aminci, kar a kashe mu. Eh, mu mutu lafiya subul, a ce ba wani ne zai ajalin mu ba. Kuma kisan biyu ne kusan. Akwai wanda suke zuwa su shaƙe mutum su kashe shi, ko su buga man makami, ko a buga mar wani abu. Akwai kuma masu ɗaya kisa na ɓoye, masu yin asiri a yau mutum san ba a kashe shi. Allah ya kiyaye mu da alfarman manzon Allah. Kada a kashe mu kuma kar a keta mana alfarma, mu mutu subul daga halarar kawai. To mu je.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Kuma haka Shehu Ibrahim yake. Kaga dai addu'a sai ta kama, ba wanda ya bar wani asiri na kisa, kuma ba wanda ya kashe shi, halara kawai. Lokaci yayi ya rasu a Ingila, asibitin London. Shugaban yan adawa na wannan lokacin ya ce kawai kuma wali ne, wali ne ya mutu a hannun arna, a hannun Turawa bai mutu, kafirai, shi wali ne.
Shehu Ibrahim Isa ka ji ya ce ina nan ina aiki, ina can ina aiki. Wanda ya faɗi wannan kalmar shi kuma a can ɗin ya mutu a hannunsu. To mun tafi. Kaga idan wannan shine wani ba wajensa ko wilaya ko menene, to shi ma sai aka karɓe shi, shi ma sai mutu a can ɗin a hannun arnan. Ran Lahadi ya mutu, suka rinka ajiye gawar, wai dole sai dai su tun Lahadi aka yi ta ajiye gawar har Juma'a. Aka ce ai Juma'a ya mutu, wai dan a ce ya cika da imani, ya samu kyakkyawan ƙarshe, ya samu Juma'a. Malam Nami ya ce ta idan da gaskiya Allah ya maka rahama, kai da Allah ne, ji Malam Nami ya ce ka mutu ran Kirsimeti, sai ne ka mutu ranar Kirsimeti, ji Malam Nami. Ina wannan rana kawai neman albarka ne yake yi. Sai ranar Asabar ya tafi. To a can kusa ga wai Saudiya Maka za a shiga da shi. Suka ce mu ma a fita da gawa daga nan, wanda ya mutu a nan za a binne shi, wanda ya mutu a wani kuma za a shigo da shi nan ba. Suka ce ba za a shiga da shi Saudiya ba, dole aka dawo da shi ƙasar Najeriya da baya su. Suka ce ba za a shiga da shi Saudiya ba. To kan shi ko shi Ibrahim ce fa in yakun jismani isin gana inna ni bi ruhi, na yi gani a ƙasar Senegal amma ruhin yana Madina wajen abin yau albarka. Ba sai an kai kaga shi da yake mahajubin banza, shi gangan cikin yake dubawa. Shi Ibrahim ce to ga gangan cikin abin ne a Kaulaha, amma ruhin yana Madina wajen abin yau albarka Muhammadu Rasulullahi. Muna godiya Shehu, Allah ya ba mu albarkacin ku. Ba mu je.
وأعبد حقا.
Ina mai bauta Ubangiji.
مالك الأمر.
Shi Allah shine mamallakin dukkan al'amura.
والملك.
Kuma shine mamallakin mulki.
عليه صلاة
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Salamu.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
الله عن شيخي.
Allah ka yarda da shehina.
أبي.
Kuma shine babana, shi babansa shine shehinsa. Ba bare kai magori ka ce a gidan babanku ya sha, to a gidan babansa ya sha, a kai sarkin masu gori. Ba mu je.
عبده.
Shine Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim.
بنكي.
Bulki kuma shine asali na.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan aminci Allah ya tabbata gare shi.
مدى الدهر.
Mutukar zamani.
أوكي في الأمين.
Ina mai sassaƙe yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
كذا السبك.
Kuma ina kera yabo na ma'aikin Allah, waƙa ina kera ta.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan aminci Allah ya tabbata gare shi.
وآل.
Da alayensa.
وصحبه.
Da sahabbansa.
نزهوا الدين.
Su ne waɗanda suka tsarkake addini daga kiran ƙarya.
عن إبكي.
Ba wani ƙarya a cikin addini, duk abin da ka ji an faɗa haka ne kawai. Sallah azhar huɗu ce, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, ko kai ko ka batta. In ka ƙara Allah baya so, hudun ya ce kawai a yi mai hudun, in kuma ka rage ba kai ba Allah. To mu je.
لقد عادني شوق المبرح.
Shauki mai kaiwa da kawowa ya tabbata gare ni.
ماليا.
Yayin da ya tabbata zuwa gare ni.
وقد نام جاراتي.
Makotana suna ta bacci.
وأصبح واقيا.
Ni kuma ina waye gari ina ta kiwo, ina kallon tauraro, inda tauraro bai bacci ba, ni ma ban yi bacci ba. Yaban Annabi Muhammad kawai nake ta.
حنينا إلى مولي الرسالة.
Ina mai soyayya a bisa shugaban manzanni baki ɗaya.
من غدا شفيع الورى.
Shine wanda ya waye gari ya zamo mai ceton halitta.
والكل يرجوه وافيا.
Kowa a cikin halitta fa ƙaunar ceton Annabi Muhammad yake. Wanda ya ce Annabi Muhammad ba zai ceto ba, to manzo Allah ya ce shi ne ba za a cece shi ba. Eh, shi ne ba zan cece shi ba, amma mu mun ce manzo Allah zai ceto. Na'am.
بنو بضع والخمسين هل لبكائهم لشك دوا؟
Kalla.
كلا.
Kazalika Shau ya ce yanzu kuna ganin wanda ya shekara 50, bayan shekarun da ya a duniya, amma ya shekara 50 yana kuka a bisa wani abu da yake nema ya samu na wata buƙata.
ما بيا.
Shekara 50 tun ko da yaushe, dare da rana, dare da rana, ba ya hutawa. Sanda kake bacci shi kuka yake, wannan abin yake nema. Shekara 50 yana neman abin, ba shekarunsa na duniya ba, shekara 50 yana neman wannan abin. Shebran ya ce to kana ganin akwai wani magani da za a bashi na wani abu wanda ba buƙatar da ya nema ba, kuma ya ga taimar daidai? Shi ne Shebran ya ce to inda wannan bai zai samu magani ba, ni ma ba zan samu magani ba a abin da nake nema, sai dai in samu abin da nake nema, shine Muhammadu Rasulullah.
ألا فأعذروني.
Kai, bai man hanzari a cikin soyayyar da nake wa manzo Allah, ku ce Allahu akbar, ai shi wannan Ibrahim Kaula Soyayya ce ta annabi ta sa shi duk yake wannan abubuwan. To ku yi min wannan hanzarin.
أو فلوموا.
Ko ku zarge ni, ku ce ma duk abin da za ku faɗa ku faɗa.
فلم أكد أميز بين الحالتين لحالها.
To ni yanzu na kai mukamman da bana iya ware maki da masoyi, duk ɗaya ne a gona. Da kai da kake zagin da mai ban duk na face ku gaba ɗaya, ba wanda nake gani sai wanda yi ku.
ومن كان يدري المنحمنا.
Amma duk wanda ya san munhamin na, in dai ka san munhamin na, kuma ka san Muhammad al-Aqibu, To wannan wanda ya san Muhammad munhamin na, ya san Muhammad al-Aqibu, to zai yi tausayi ga halin da Barham yake ciki.
وعاقبا. يرق لحالاتي. ولو كان قاليا.
Wallahi ko makina ne ko mai kina ne, sai ya ji tausayi na in ya san Annabi Muhammadu. Ya san in baka samu Annabi Muhammadu ba kana cikin bala'i da musiba, kana cikin bala'i da tashin hankali. To in dai mutum ya san Annabi Muhammadu Rasulullahi shine aqibu, shine munhamin na, to in dai ka san shi zaka tausaya da halin da nake ciki ni ba. Walau kana kaliya, ko da kai makina ne, amma an ka san Annabi to mu je.
أسد لإشاراتي.
Kai duba ga zuwa ishara ta ni Ibrahim Inyass.
فإني لم أبح بسر حبيبي.
Wallahi daga nan har in bar duniya ba zan buɗe sirrin Annabi Muhammad ba. Tun daga farkon diwani har ƙarshe da littafan da dai gaba ɗaya har yanzu ban buɗe sirrin ba ma.
خلي عنك سؤالي.
Kai, kar ma ka tambaye ni, kai shiru kawai, kar ma ka tambaye ni, ba zan buɗe sirrin masoyina Muhammadu Rasulullahi ba.
أحب الإله الحق.
To ai Allah ta'ala ubangijin halitta shi kansa ya yi soyayya ga ainihin Muhammadin. Allah ta'ala ya so haƙiƙar Annabi Muhammad. An kuma ka jiya ɗaya fasara nan ɗin haka mu je.
أفاض له.
Ya farkwara faira daga gare shi, minhu daga gare shi, ilaihi zuwa gare shi, mudaniya yayin da yake kusanci zuwa gare shi, yayin da Annabi Muhammad ya kusanta zuwa ga zatin Allah lokacin da ya je Isra'i da Miraj. Na'am.
وسبحان ربي.
Kai, tabbatar tsarkin Ubangiji na, tsarki ya tabbata ga Allah.
فوق حضرة قدسه.
Yayin da wato yake burbushin hadaratul qudusi.
وسبحان ربي.
Tabbatar tsarkin Ubangiji na.
ما أجل إلهي.
Ubangiji ya girmama, babu irinsa, a ce wai ga wani kini na Allah, babu shi.
إذا ما تلتى لي صفات نبينا.
Yayin da mai karatu yake karanta tarihi na siffofin Annabi Muhammad.
والنجم.
Ya zo suratul Najmi.
أمسى للحقيقة داريا.
Dariya, to a nan ne zai ga hakikar wanda nake ƙauna. In ka zo karanta suratul Najm, amma an ka fahimce ta, ba kai gaddi kawai kana ce ba wannan najmi za hawa ba ran, to menene hakan din? Eh, a suratu wannan cikin mene itulwan wata fahami, ka je ka karanta suratul Najm kuma ka fahimce ta. To anan zaka ga Mustafa a zahiri, zaka ga Mustafa a badini, zaka samu babban rabo. To shi ne ce wanda ya karanta sifofin manzo Allah, ya karanta suratul Najmi, a nan ne zai ga hakikan Annabi Muhammad Rasulullahi. Ta.
قد أثنى عليه ربنا بكلامه.
Hakika Ubangiji ya yi ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wato ainihin zancensa a cikin Alkur'ani.
ماذا أصاب رحام يصبح حاكيا.
Da menene Barhama kuma zai wadatar yau da ya zama yana kwaikwayar Allah, ko kuma wancan da asa in ya zama na laifi ne, eh, amma za a sa Barham yusbihu hakiya. Menene laifin Ibrahim Kaulaha dan na kwaikwayi Allah? Allah ne bai ba Annabi Muhammad, ni kwaikwayon sa ne, me laifi na? Wannan kuma ko dai fasara ce, amma za a sa Barhama sai da me Barhama zai wadatar, tunda Allah ma ya riga ya gama, ni dai soyayya kawai nake bayyanawa. To.
فعول مفاعيل فعول مفاعيل مدى الدار لا يأتي بحقك ما هي.
Duk yaban da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai, ai ma'aunin yaban shi misali diwani shine wannan fa'ulun mafa'ulun fa. To wannan shi kansa madaddahar mutakar zamani la ya ti bi haƙiƙa ba, ba zai zo da haƙƙin Annabi Muhammad ba. Shi kansa wannan ma'aunin waƙar an buga ai soyayya ne kawai, amma matuƙar zamani ba zai zo da haƙƙin cikakken bayani a ce wannan shine ƙarshe an ƙure, shi kansa ba zai zo shi ba. To shine wannan wace alayhi salatu llahi summa salamuhu salatu turaqina ila zikr wal hubi fa'ulu mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun. Ma'aunin kenan. Duk waƙar da ka auna da wannan ta Arabiya an bata ɗauka ba, to bata yi ba, shiriri ta ce. A ma'aunin waƙa sai an gyara. Eh, to haka ne.
ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وفائل فائلات فائل فأل وفائل فائلات فائل فأل. Haka ne. Sariman wasal al-gawani wa atazil zikr al-agani fa'ilatun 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 fa'ilatun. Eh, to ko ina jin dai haka ne. Eh, to ne da ka juya zaka ga yana ɗauka ai. Innani ma ma tarani shagulati fi ila fa'ilatun fa'ilatun fa'ilatun. Kai, gashi nan mun dai gode. Eh, to ne da ka ɗauka kai kanka yanzu akwai waƙa da ka sani, in ka juya ta zaka ga ne waɗannan ɗin. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil karamatan wa shifa'u fa'ilatun wa fa'ilun fa'ilatun fa'ilatun wa fa'ilun fa'ilatun. Ai mun gane. To haka ne, kamar da na faɗa muku ne, kamar Qur'ani ne, ba waƙa ba ne Qur'ani, amma akwai ilimin waƙar a ciki da kuma wazanin wani karatu in ya jiro sai kaga kamar waƙar, amma ba waƙa ba ne. Shi ne can inna qaruna kana min qaumi Musa, ko inna qaruna kana min qaumi Musa, inna qaruna kana min qaumi Musa. To ka gani, to ga gashi da Qur'ani ne. Eh, ya ce qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa. To mu je.
ولكن مدح المادحين
Sai dai cewa yaban masu yabo ta shafu'an, muna neman, wato ainihin ce suna neman ceton manzon Allah.
ويشفع لي طه.
To ni ma ɗaha ina so ya cece daga abin da na faɗa, saboda akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito zai yi ce, wato zai ceci wanda ya masa yabo ko da da baiti ɗaya ne.
لأجل مقالي
Eh, ko baiti ɗaya kai ba annabi Muhammad, manzo Allah zai cece ka. To shi ne can da yake cewa ko da yake hadisin ana ganin yana da rauni, ya ce amma duk da haka su Laraba ba su jinkirta abun ba, yana nan suna ka misali da shi. To shi ne ma'ana.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
يقربني خير البرية.
Da fiyayyen halitta ya kusanta ni zuwa gare shi.
راضيا.
Kuma ya yarda da ni.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
ينور أقطار البلاد ثنائيا.
Yabo na da ne manzo Allah ya haskaka ko ina a cikin yanke-yanken garuruwa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
وسلامه.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
وآل.
Da alayensa.
وأصحابه.
Da sahabbansa.
ومن جاء تاليا.
Da wanda ya zo kuma ya biyo bayan su, su ne tabi'ai kenan.
مرادي عين الحق.
Ni abin da nake nema shine kawai tsantsar gaskiya, Annabi Muhammad shi nake so.
كيدك لائم.
Kai, ka bar ni ya kai mai zargi na.
وليس سوى الذكر الحكيم
Ni bi asimi, saboda haka ni ba wani abin da nake karanta a yau sai Alqur'ani, shine zancen Allah.
تلاه الفتى المامون.
Alqur'ani fata wani saurayi amintaccen Allah a Muhammadin kenan. Ko bai faɗi sunan ba, kai dai ka sani ai. Yace talawul fatal mamunu, mamunu amintacce saurayi shine yake karanta Alqur'ani.
من عند ربه.
Yayin da Qur'ani ya zo daga ubangijinsa.
من أملاء جبرائيل.
Daga shibtar mala'ika Jibrilu shi ke ka masa wannan wahayi.
أكابر خادم.
Kuma shi ne mafi girman hadimai, duka mala'iku hadiman Annabi Muhammadu ne, to mafi girman su a cikin hadiman Jibril kenan.
فجاء به نورا.
Yayin da ya zo yana mai ya zo da haske.
دعانا لربه.
Ya kira mai zuwa gaban Allah shi Annabi Muhammad.
وأبلغنا ما فات كل العوالم.
Sannan manzo Allah suna ya isar mana da abin da ya mana fauci na halin da samun alhairai, ya mana fauci, to manzo Allah ya kawo mana wannan abubuwan na alhairi duk mun same su. Na'am.
وسرنا به.
Yayin da musurna muka tafi da albarkarsa.
خير البرايا.
Shi Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta.
وإننا شهود.
Cewa mu ɗin nan wato ainihin za mu yi shaida
ذا
da wannan.
إذا يقبل المهيمن راحم.
Yayin da Allah mai shaidawa da aikin komai hukunci a kiyama, to mu ma za mu yi shaida, mu fa wannan al'umma za mu yi shaida ga waɗansu al'ummatai. To
لنا شاهد عدل.
Mu ko muna da wanda zai shaida gare mu kuma shine adali, domin a ranar alkiyama su Allah ta'ala zai tambayi arna kafirai waɗanda ba su ba annabawansu ba, ya ce da annabawan, me yasa ba ku isar musu da saƙon Allah ba, saƙona ba? Su ya Ubangiji, mun isar musu da saƙonka, mun gaya musu akwai ka, kuma kai ka ce a bi ka, a yi sallah, a yi kaza, duk su faɗa.
Kai, waɗannan annaba sun faɗa muku, oh, sharri suka yi, ba abin, wallahi Musa bai zo ba, wallahi Isa bai zo ba, wallahi Zakariya bai zo ba, wallahi duk a'a, duk sharri suka yi mana. Subhanallah. Sai ya ce to kai annabin, waye shaida ka ka isar da su? Allah ne ba zai tambaya, kuma ya sani. Waye shaida ka ka isar da sakona? Sai ce al'ummar Annabi Muhammad Rasulullah. Sai a zo da mu, kai ku ne shaidarsa? Eh, mu ne. A to Allah, wa'annan ai ba mu zamani ɗaya da su ba, annabin su ma ba a haife shi ba lokacin da muke, ya za a yi su shaidar mu? Wannan masu shaidar zirri. Allah ba shaidar zir, mu ne muka yi zami shaidar su, domin Alƙur'ani ya zo mana da zancen ka ne, kai ka ba mu labarin Annabi Musa ya je ya gaya musu su Fir'auna ba su ba, Annabi Dauda ya faɗa musu dukkan. Allah, kai ka faɗa mana cikin Alƙur'ani. Wallahi Annabi Isa ya ji, har rantsewa zani, wallahi Annabi Musa ya ji, Annabi Dawuda, Zakariya duk sun je. To ku wane ne shaida ku, ku al'umar? Waye shaida ku da za ku yi wa'annan shaida annabawa? Ku kuma waye shaida ku da cewar waɗannan annabawa sun je? Ku kuma shaida ku? Sai ce to shaidar mu Annabi Muhammadu Rasulullah. To shi kuma sai Allah ya shiru da mu.
أنا شاهد.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi Muhammad ya ce ni ne shaida al'umma ta, wallahi Annabi Isa ya je. To mu je. La shahidun, muna da mai shaida gare mu.
عدل.
Eh.
عدل.
Kuma adali.
مزكى.
Tsarka, abin tsarkakewa.
مبارز.
Kuma mai rinjaye.
ويرفعنا فوق السحاب.
Shi manzo Allah ya daga darajar mu sama da tauraron suha.
والنعائم.
Kai, tauraron ni'a'in bai kai al'ummar Annabi Muhammad daraja ba.
وذا المنح منا.
Muhammadu Rasulullah malja al-kulli, shine mafakar kowa.
شافعا.
Shine mai ceto gare mu.
والحمد في كفيه.
Wato tutar godiya ranar alkiyama tana hannunsa.
هل من مزاحم.
Akwai wani mai matsatsa, mai kokayya da ma'aikin Allah a filin alkiyama a cikin matsayi? Babu.
فأنشد أمداحي.
Ni kuma ina mai rera yabo ga waƙa.
وأشدو بذكره.
Ina cire muryata da ambaton ma'aikin Allah.
جهارا.
A fili.
على رغم العدو المساخم.
A bisa turmuza hancin maƙiyi almusahimi mai fusatarwa.
فأشرب من كف الأمين.
Wayo Allah, Shehu Ibrahim ya ce zan sha ruwan alkausara a hannun Annabi Muhammadu. Yan aljanna za su sha ruwan alkausara. In ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan, mu za mu sha wannan ruwan, ba kai ba jin kishirwa har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun Sayyidul Wujudi. Ni kuma Annabi Muhammadu ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sa ya bani in sha ranar alkiyama. Ta.
وإنني أساقي بيمن الهاشمي ملائم.
Cewa ni Barhama. Ni kuma idan manzo Allah ya bani ruwan na sha, sai in shayar da ni kuma wanda ya dace da ni cikin masoyana, ni kuma in shayar da su wannan ruwan na alkausara.
ومن قال قد أضللت.
Wanda ya ce ni batacce ne dan ya ji na kowa zai sha ruwan alkausara da kofi, ni kuma Annabi Muhammadu ne zai bani a tafin hannunsa in sha, to wanda ya ce ni batacce ne dan na faɗi wannan, To ai Allah shine shaida.
الحق شاهد. على أنني ما da هاشم.
Ma cewa Wallahi ban taɓa kaucewa daga hanyar Annabi Muhammad ba, ni sahibu shari'ati ne.
فالدين موروث.
Ai addini, wannan addini abin gado ne.
بعلم.
Da ilimi amma.
فلم يرث أكل جهل مغريرا.
Ehe, wato ba wani ƙungurmin jahili wanda zai ce ya gaji babansa, baban ka malami ne baka yi karatu ba, billahi lazi ƙarya kake.
قليل الأكارم.
Eh, ya ce dan manyan mutane masu girma, wai iyayenka manya ne sai ka yi karatu. To Shehu Ibrahim mu iyayensa manya ne, shi ma babba ne, ya yi karatun, babansa ya yi karatun, kakansa ya, baban kakansa ya yi karatun, haka abin yake ta tafiya. Ko ce
وإن ضلل الجهال ذا العلم.
Idan jahilai suka taru suka ce ai malam wane jahili ne, jahilan unguwa.
والهدى.
Kuma yana kan shirya shi malamin.
فتفسيره.
Kar ka wahalar da kanka kai.
ذو الجهل ليس بعالم.
Tafsirin wannan kawai zuljahali, wannan jahilin na unguwa, laysa bi alimi, ai ba malami ba ne. Wa yake magana da shi? Ana maganan malamai. Shi yasa Maliku ya ce duk malamin da za mu kara zan yadda shi da ƙarfin hujja, amma jahili ya fi ƙarfi na. Na faɗa muku ran nan me yasa duk malami za ka da ya ce in na faɗa maka gaskiya ya yadda, ya ce to na yi nasara ai.
Jahili ko ya ce in gama ta karkarewa in gaya mara, ya ce ban yadda ba. Ya ce kaga ya fi ƙarfi na. Me dalilin ba kawai ban yadda ba, ba haka ba ne. Ba makaranta sai shirme kawai. Ba hujja. To shedan shebra ke faɗe da ya ce kai dan manyan mutane ne ko dan wane ne kai ma, a'a, shi babanka daban. Akan samu wannan albarkar ko yaya ka je makaranta, sai albarkar ta iyayen ta nashe ka in ka bi hanyar ka je makaranta kenan. To shi ne shi Ibrahim ke faɗi. Saboda haka idan malami yana kan hanya ta gaskiya, akan shirya, kuma jahilai suka taru a unguwa suka ce ai wannan jahili ne, suna hira suna turku. Eh, shi Ibrahim ya ce to tafsirin abin kake so ka ji, wannan jahilin ai ba malami ba ne, malamin da shi ne malami, kuma da shi za a karɓi magana. Wannan shi ne abin da yake akwai. To mu ji.
بكسب يكون الإرث عند نبينا.
Ai da tsururi ne muka kasance mun gaji Annabi Muhammadu. Da aka ce Musu Ibrahim Inyas khalifofi ne na manzon Allah, kaga mutane suna son mu, a buɗe mana mota, a taho a guje, a faɗi, a yi gaisuwa, a kawo abinci, a kawo komai na ni'imomi, ko kowa na son mu. To ai da tsururi muka gaji Annabi Muhammad, ba haka kawai ba ne ba. Sai da muka je makaranta muka yi karatu, sannan muka yi ibada, muka bi Allah, muka yi sallah, muka yi dukkan ibadu, muka sadar da zumunci, sannan muka kai mukamin na gadon ma'aikin Allah. Ba haka kawai ba ne. To.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu Rasulullahi.
حتى العوالم.
Eh, adadin dukkan halittar Allah baki ɗaya. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan amincin Allah ya tabbata gare shi.
وآل.
Da alayensa.
وأصحاب.
Kuma da sahabbansa.
بحور الكبار.
Su kuma sahabbai su ne manya-manyan koguna masu girma na alkhairai.
نقلد طه الهاشمي.
Muna rataye da soyayyan nan ta Bahashimin dangi Annabi Muhammad.
وننفذ أوامره.
Wallahi yau mu ne muke zartar da lamarin halitta ka A cikin halitta yau mu ne wakilan Allah.
في الكون.
Subhanallah. Mu ne wakilai na Allah, mu ne halifofin manzon Allah, mu muke zartar da abin da za a cikin halitta yau.
والكون ينقذه.
Eh, wal kaunu yunqizu, kuma mu muke tsamo halitta daga cikin bala'i da masifa. Mu muke su Shehu Ibrahim suke kai mu ma muna tsamowa. Wakilan Shehu Ibrahim a guda nawa ne suka zama yan iska an da su, sun tafi za su zama banzaye barayi da an da su. To mu tafi.
ألم تدر أن الهاشمي مسامي.
Kai ka ji na faɗi wannan ji kake kai. Shehu Ibrahim ya ce ka san a wato ainihin Bahashimin dangi, baka san Annabi Muhammadu shine abokin hira ta da daddare ba?
ومقتبسي.
Kuma nan nake dosano amsar.
مهما تحيرت.
Su lokacin da manyan malamai suka ɗimauce, suka gigita, suna duban littafai. Ka san yanzu wani kana son goma tambaya aiki ya samu sai library, ko ya shiga Google kuke cewa ko menene ya ta fama. To shine nan kaji shehu yana faɗa mana. Yake cewa kai ka san abokin hira ta da daddare Annabi Muhammadu ne, kuma nan nake dosano amsar sanda manyan malamai suka kikice suka tafi binciken littattafai. Ai haka suka da Shehu Sani Kafanga, ya ce shehu da littattafan da suka zo gabana naka na duba, na duba, na duba, ban ga yadda zan sa alƙalami ba. Alƙalamin ya bushe, hannun har ya ƙaƙi, ban ga gun gyara ba, amma gashi na gani a na mazaje. Shehu Ibrahim ya murmushi ya ce Sani Kafanga, dan kan Shehu Ibrahim baya cewa shehu wani, ai shi ne shehu, a shi ne shehu, duk shehu ne, amma in ba a gaban shehu ba, in sun zo gaba ɗaya ba dukkan muridai ne, dukkan su muridai ne. Bisa ka ji ya ce tarani muradan la muridan, ni shehi ne ba muridi ba ne. La ilaha illallah. Ni zan shehu Sani Kafanga ya ce za ku ga shehu ne, amma sai ba mana. Eh, za ku ga shehu ne masu koran rawani. Eh, an bi su ana zikiri da yara kihuha, ba kuma wanda kake zaton wannan mai kora wannan ya kai mukamin shi din ya zama shehi, an bai kai ba rudu ne ya zama shahu. Ya ga to Shehu Ibrahim yake faɗi, ya ce Sani Kafanga, duk lokacin da na zo zan yi talibi, wallahi duk kalmomin Arabiya gaba na suke zuwa. An ɗauki kalmar da na so in sa inda na so, kuma ta zauna ta yi daidai. Wajen kalmomin Arabiya sai zo gaba na ta sa su inda nake so kawai. To shi Ibrahim kenan. Baka ji yana cewa ba? Before ta jalla sai ce ka ta jalla jalla, ai ko ta jalla gari ne, futa jalu jalla kuma Allah kenan. Ka ce ne abu before ta jalla ka ta jalla jalla Wa azza maulana wa shakki jalla. Subhanallah. To kaji Shehu kenan. Ahli Kano jazahumur rahmanu khairul jazai fahum al ikhwanu tamassaku bi zahir shari'a ma al fana shu'unuhum badi'a شربوا من فيضة التجاني وقد سقوا بأكبر الكيساني جمع الشريعة مع الطريقة إلى الحقيقة الأخرى الوثيقة عاشوا معافين الله جميعا بكنو وبعد ذات الإلهين سكنوا حين علوت كانوا من دعائي نتي بورك في كنو الله بدل أنائي. Shehu Ibrahim kenan da ya haɗe ki ai sakani alladi na hawa kan kan warabbi adani maqama kun kun ina yan arabiyar ga uban babanku Shehu Ibrahim ba ya ce muje.
ألم تدر أن الهاشمية مساعد؟
Kai ka san cewar mai taimako na mai ƙarfafa ta shine Annabi Muhammadu Rasulullah.
إذا أبرموا الحرمان.
Lokacin da 'yan adawa suka taru a wani wuri Suka zartar a hukunce, aka ce in Ibrahim Kaula ya fito a kama shi, kamar yadda na faɗa muku.
يوما ونفذوا.
Eh, Sambon ya ce duk wani idan shehu ya fito sallah da shi da jama'a kama su, muna da sallah da yau. Kai an yi iskanci da. Eh, ka ji an hana ma sallah gaba ɗaya. Shugaban ƙasar Senegal ya hana. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya fito zai je masallacin ya biyo ta gidana. Kar wanda ya tafi shi kaɗai, ku biyo ta gidana gaba ɗaya. Aka cincirundo aka taru, Shehu Ibrahim ya fito da wannan sandar ta ya buga ta. Kawai buga ta ga wannan farin kayan sitati a jiki da kyalli yana shaki. Wannan dai a shi ne wani mutum ce kai, ya ce mun ka Shehu Ibrahim muna yara, ya ce Shehu ya yi mulki, ya ce billahi da zila ila illa huwa, sarkin kanan ma yana kasa, shi ne akan gadon sarauta. Huci kawai yake, ya ce huci kawai Shehu Ibrahim yake yana kallon mutane. Alawa ce a zo ne, billahi da zila ila illa huwa. Ya fito sitati a cikin kayansa an buga ta tana kyalli tana sheki. Kana wannan lokacin ga rawanin nan ya sa kuma ga gilas ɗan zamani a zamanin can ma shi waye ne. Ya buga sandarsa kawai ya ce to kowa ya taho. Aka fito ana zikiri. Gashi sun taru sojojin a bakin masallaci da tankokin yaƙi da igwa da bindigu da abu. An ce da sun zo a harbe su gaba ɗaya, kuma suka toro suna zuwa kawai Shehu Ibrahim ya kalle su ya ce kai, ku ba sallah kuka zo ba? Suka ce Shehu sallah za mu. Ya ce sai da ya sallah a gurin kuma arna ne, ko alwala ba a yi ba, ba alwala ka ba shi ya ce dama kafirai ne.
Mun gode Shehu.
Shehu Ibrahim ikon Allah. Barhama Abdul Zati ya ce to lokacin da aka zartar aka rubuta a hukumance aka ce da ya fito a kama shi, wanda suka faɗa haka ina tare da Annabi Muhammad Rasulullahi. Mu tafi.
ألم تدر أن الهاشمية مدافعي؟
Kai baka san Annabi Muhammad shine mai tunkuɗewa ba ga wannan ba
عن العبد مهما قيل فرموه.
Lokacin da aka ce farmuhu, aka ce ku wato kewaye shi.
وانبذوا.
Wanda zo kuma ku wato ci wannan shi kuma a kiyama kenan. Eh, abu a kiyama mutane a tsakiya, aljanu su kewaye su, mala'ikun sama ta ɗaya su kewaye aljanu, na sama ta biyu su kewaye su, haka za a yi ta yi so wajen 70,000, ƙawanya ƙawanya ƙawanya. Sai Allah ya ce idan da mai gudu a nan ya gudu, duk wanda zai gudu ya gudu a nan. Allah zai faɗa a filin alkiyama. Sai Ibrahim ya ce sanda Allah ya faɗa ni kuma ina tare da Annabi Muhammadu. Idan da Allah ya ce inda mai gudu ya gudu, sai ji ni kin kawai ba firgici, zan ji ƙarfi a tare da ni saboda ina tare da kakkarfa Muhammadu Rasulullahi. Mu je.
ألم تدر أن الهاشمية مؤيد؟
Shin baka san Annabi Muhammadu shine mai ƙarfafa ta ba?
إذا دهش الأكدار.
Yayin da manyan kudubai suka gigice.
إذ قيل فانفذوا.
Lokacin da Allah ya ce inda mai gudun ya gudu, kuduban ma sai sun gigita saboda halara ce take magana.
لقد فاز أحبابي.
Kai duk wanda yake so na a duniya gaba ɗaya, mai ƙauna ta ni Ibrahim Kaulaha, wallahi ya samu babban rabo.
جنوا غرس حبهم.
A ranar alkiyama masoyana za su Tsinki da shan da suka shuka a duniya.
متى قيل برهام الكريم المنجي.
Yayin da aka ce Barhama shine zai tsamo mutane daga bala'i a filin taron mahshar.
وقد قال ممدوحي.
Ka san wani cewa zai yi kowa ta kansa yake yi, haka ne mana, kowa ta kansa yake yi, haka ne mun yadda. Shi Ibrahim ya ce amma wanda nake wa yabo shi ya faɗa min, Annabi Muhammadu.
إني مفوض أموري
Ila Barhama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa min baki da baki zai sheƙa lamarinsa zuwa gare ni, ni Barhama.
أو المنفذ.
Ni zan zartar da abin da za a filin taron mahshar. Ka zaka ce shugaban ƙasa ya ce shugaban ƙasa ya ɗaure wasu mutane, ai ba shi yake zuwa ya kakkamo su ya buga musu ankwa ba, ko ba da umarni ne kawai a ɗaura mutane kaza, a yi musu kaza, ba shi yake ka ya sa ba. Haka ne, ka gani ko da can Fir'auna yake cewa da Hamana ka gina min gida bene wane ne, gashi na Qur'ani, ba shi Hamanan ne ya gina ya sa ƙasar ya gina bai zartarwa ne ai. To shi ne ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne zai yi ceto a filin alkiyama, shi zai ceto manzo Allah, amma ba na Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai tashi ya ɗebo wayannan mutanen ya kai su aljanna, a'a, yana zaune kawai a kujera ta haske ta mulki, domin shi ne halifan Allah, ni kuma ni zan zartar da abin da za a yi. In ce kai mala'iku can da wayannan, kai mala'iku ku ci, ni Barhama kuma za ka gani yanzu.
Mun gode Shehu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم السلام.
Salamin Allah ya tabbata gare shi.
وآله.
Da alayensa da sahabbansa.
دار كونيا.
Su ne waɗanda suka riskar da ni kuma suka tsamo mu daga cikin wahalar rayuwa.
وانقذوا. صفالي وقتي.
Lokaci na wannan ya tsarkaka.
وقد طاب لي أنس.
Hakika na samu ɗaya bakewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
بذكر المقفى.
Na ji daɗi da ambaton muƙabba Rasulullahi.
مرحب القلب.
Annabi Muhammad shine sinadari na wannan zuciya da rai gaba ɗaya.
والنفس.
In ka samu aiki to ka samu lafiya, magani ya zo ta.
رسول.
Manzon Allah shine wanda ya ɗaukaka saman saman sammai.
سما فوق السماء. وإنه دنا.
Cewa shi Rasulullahi ya kusanta ga Allah, ya sake kusanta lokacin da ya je.
وهو في حضرة القدس.
Sai ga Annabi Muhammad a halaratul Qudus gaba ɗaya, tun daga masallacin Ka'aba ko daga gidan Umma Hani ya uwarsa, tun daga nan aka fara tafiya har sai da suka je masallacin Ka'aba. To daga nan kuma masallacin Ka'aba suka tafi, shine subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-harami zuwa masjid al-aqsa, daga masallacin Ka'aba zuwa masallacin Baitul Muqaddas. Allah ya ce tsarki tabbatar tsarkin Ubangiji, in ji ba Allah, shi Allah ne ya ce tsarki ya tabbata gare ni, ni Allah, da ne tafiyar dare tare da bawa na Annabi Muhammadu daga masallacin Makka zuwa masallacin Baitul Muqaddas. Wannan kenan. To daga nan kuma aka je sama ta ɗaya da abin da ya faru da annaba da aka haɗu da su, da sama ta biyu, ta uku. To a masallacin Qudus din manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya wa annabawa limancin sallah, kuma ba a fara sallah ba a lokacin sallah ya je ya karɓo mana a gurin Allah, amma ya sallah wa sallar bikar arsalu wal kullu khatimin min al hadrat al aliya atafa alahu. Kaga shi da ma yana sallah, waccan ta mace tsarabar ya yi musu limancin sallah, ya shiga sama ta ɗaya, Jibril ya kwankwasa, suka ce a wane ne yake tafe? Mun san Jibril ya zo zai shigo kawai, to mun ga ka kwankwasa, a ko ni jiki kenan da ya to ya ce ni ne da Muhammadu Rasulullah. Aka buɗe da abin da ya faru da annaba da suke zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Daga nan aka wuce bakwan aka tafi Sidratul Muntaha, nan ne ofis ɗin mala'ika Jibril, a nan aka ajiye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ha huna ya tarakul halil halil, aina zaka safa wa aina al-afwafa'u. Anan ne musu zai rabu da musu, ina zarkin su ya tabu, ya ce ya Rasulullah, billahi al-azim ina ƙara ta buɗe zan ƙone. Iyanan kawai aka ce da tsaya, wa'ancan mala'ikun tutar da kaka sana kadawa da ni fa suke, Jibrilu wallahi kana matsuwa zaka ƙone, ni suke nunawa. Manzo Allah ya ce to yanzu ina zan yi ba hanya? Ya ce ni ban sani ba, dan ba taba zuwa ba. Wasara yashqul hujuba, sai manzo Allah ya tafi yana kece hijabai, yana kece hijabai da shamakai, duna muzahimin, ba wani mai matsarsa, wala hadimin, ba wani hadimi a hanyar duka gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai gashi a cikin hadaratul qudus, halarar tsarki, wajen ba sama ba ne, ba kasa ba ne, ba gabas a gurin, kuma babu yamma, ba kudu, ba arewa, ba haske, ba duhu, ba motsi, ba magana, kan gurin Allah kenan. Muje.
على حين لا عبد ولا شيء غيره.
Inda Annabi Muhammad ya shiga wannan hartul qudusi, la abdin, babu Abdullahi a gurin. Shi Abdullahi ne, amma daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al zuwa masallacin Qudus, anan aka tsaya. Amma can babu Abdullahi a fadar Allah.
لا شيء غيره.
Kuma babu wani Allah, la shay'a illallah, Allah ne kawai gaba ɗaya gurin.
فلم يبق من معنى.
Ba wani abu wanda ya wanzu a ma'ana.
ولم يبق من حس.
Babu motsin komai a wajen.
وذلك أن الحق.
Kai in baka sani ba, a zalika annal haqqa, Annabi Muhammad ba shine haqqu.
وهو إلهنا.
Kuma Ubangijinmu shi ma shine Shine haqqun dai.
هو الحق. لا تلفي سواه.
Ila ramsi, wallahi ba za ka samu kowa ba daga nan har busa ƙaho, ba kowa sai Allah.
هو الجهل.
Sai dai jahili banza.
والوهم الكذوب.
Da wahamin ƙarya da ake maka.
فكلس فؤادا.
Sai ka tsarkake zuciyarka kawai, ka zo mu baka ma'awali ka shiga ɗaki.
من الأغيار.
Ka tsarkake zuciyarka daga agayawu wani Allah, wal wahamil kazuba, da wahamin ƙarya.
والهدس.
Da ƙarya da zargi da kake mana mu yan faira.
وأين سوى القدوس؟
Ina wani a yau in ba Allah ba? Nuna shi.
أين سواه؟
Ina wani Allah? Babu shi.
إلى أين؟
Kai, ita ainan ma da muka ce ma ta il aina, ina aina ita an ainan ma ba ita sai Allah kawai.
وابن العلم.
Ka je ka gina ilimin ka kaji.
من ذلك
Daga wannan foundation din.
وليس يرى القدوس بالعين.
Amma ka sani ba a ganin Allah al-Qudus da wannan idan na halitta.
إنما بعين الأمام.
Ana ganin sa ne da idan makanta na cikin zuciya na ma'arfa.
والصح.
Lokacin da ka tandake a daki.
والمحو.
Ka shafe ma'awalin ma ba ka ganin sa.
والدمس.
Wadansu ya zama babu kai sai Allah.
فتسكر مهما قد هممت.
Yayin da kai maye ka fi kai wannan a cikin kwakwalwarka da ruhinka.
ولم تزق مداما.
Kabo kuma gashi zaka gan su sun yi ruwan shiga wani yanayi, ba kuma wani abu suka sha na maye ba.
ولا صوتا.
Ba sa jin sautin komai a wannan su suwar rikini sai gurnanin alra.
والهمس.
Wal hamsu, da wata irin sanda.
وإن رفض السكران.
Idan wanda ake la ilaha illallah ana zikiri, kaga yana motsi, yana bugawa, ya tsalle, ya tashi, ya kwamce.
أو دار منشدا.
Ko kaga mai zikiri wanda ake waƙa ya tashi sama, ya ƙwallo fanka suka rikito, ko ya taci gini ya rusa shi.
فذلك من وجد.
Wani abu ne ya same shi.
تقدس من لبس.
Wanda ya shiga cikin zuciyarsa, ya kwakwalwar ya firgita ta kawai gaba ɗaya.
وما ما تحدثنا لسكر.
Duk lokacin da ka ji Musu Ibrahim ya muna irin wannan zance na maye.
فعندنا علوم.
Bayan wannan muna da wani ilimin kuma daban.
تعالت أن تقيد في
Wallahi ba zai rubuta a takarda ba, diwanin bai isa a rubuta bar wannan ba, babu shi a takarda. Muna da wannan ilimin, yana ƙirjin mu.
لكل مقام إن دريت مقالا.
Kowane guri akwai irin zancen da ake musu. Wannan da ku da duk wanda ya ji asibikan nan ya zai faɗa, ba ma tsoro.
وليس سواء عاقل وأبو مسي.
Aqilu wantsakakke ɗan shari'a ba humasi da mutum ba laisa sawa'un, ba za su zama ɗaya ba.
ضلال بذات الله عين هداية.
Bacewa, bacewa a cikin zatin Allah, ralalin bi zatin lahi, bacewa a cikin Allah ka kare, ainihin hidayatin shine tsantsan shari'a.
فإياك والنقد.
Kai, ina ja maka kunne mahajubi da jinji na irin wannan abu, irin ina ruwanka da shigowa maganar mu.
المؤدي إلى البعث.
Da bincike me ka kaza wuyar mu dan uwarka. Ilimi zai yi adalci yayi.
ومن هو جاهل.
Mabocin ilimi ko bai tarbiyyar azakari ba ya san akwai ilimin, amma wa ma huwa jahilin, shi ko jahili ba Shi yake inkarin abubuwa.
فينكر شيئا. وهو أوضح من شمس.
Kuma gashi lamarin hakika ya fi rana bayyana.
عليه صلاة الله.
Salati ya tabbata gare gidan Sannan aminci ya tabbata gare Da alayensa da sahabbansa.
ثم السلام. وآله. في الحقيقة.
Kun unsi sahabbai su suka ɗebe min kewa cikin ilimin hakika. An tashi fatan salatul fati. Masu kuɗin mai karku bayar.